Ka dawo?
Na dawo wallahi.
Yawwa. Sadiq. Sadiq, akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
Ina jin ki.
Kaga, haƙurina ya ƙare. Ni a matsayin matanka, ya kamata duk abin da za ka yi, ni mai iya rufa ma asiri ne in na sani. Ina ka kai kuɗin jama'a?
Wace irin tambaya kike min?
Jama'an da ka ɗauka, me kai da su? Sana'a kake yi da su? Yanzu fa idon jama'a suna kanka. Asiri ya tonu. Ni yanzu dan wani ya zo ya tambaye ni ya aka ba abin da zan iya gaya masa dan baka gaya min komai ba. Saboda haka nan babu ruwana.
Lalle da a ce aikin gwamnati zaki ko kuma kan karatu kike yanzu, da shawaran da zan baki ki karatu lauya. Wannan kauce-kaucen da kike wani maganganu a kai, wallahi ba zai fitar da ke ba.
Kake gani?
Kin fahimci abin da na gaya miki? Kauce-kaucen da kike da wannan maganganun da kike ba zai fitar da ke ba. In za ki fito da kuɗi, ki gaya mini ya aka yi da kuɗi kawai. Amma ba wai ni ki dawo kaina kuma wai kina min tunanin ma wato ma ko na ɗauka na je na ɓoye su, daga baya zan zo na yi wani business ko kuma wani abu, wato wai ke ga mai lo irin ki bigi ciki na ki ji yaya ko ne da kuɗi. Abin da kike nufi kenan ko? Kin gane abin da na gaya miki?
Za ka faɗi gaskiya ne.
Kin gane abin da na gaya miki?
Za ka faɗi gaskiya ne.
Abin da nake so da ke. Amma in na dawo za ki bayani.
A za ka dai bayani.
Za ki bayani.
A za ka faɗi gaskiya ne. Idan jama'a yanzu a kanka suke ai. Idan ka shiga hannun hukuma, wannan babu ruwana, tunda na bi ka da lalama baka gaya min yadda aka yi ba, wannan kuma matsalar ka ce.
Sadiq, na gajiya. Lafiya ƙalau.
Ya gida? Sadiq, me yasa na kira ka waya baka ɗaukan waya ta?
Kai haƙuri.
Ina ta kira ka ka ki ka ɗauki waya.
Kai haƙuri Alhaji, wallahi ba ni na ɗau kuɗin nan ba, dan Allah kai haƙuri Alhaji.
Duba, abin da nake so da kai, kwantar da hankalin ka, saurari ne yadda ya kamata. Na ga sai wani rawan jiki kake, kana ta wani bari da sauƙi. Me? To na ji, na yi haƙuri, amma to Sadiq, Sadiq, wato abin da ya sa nace kwantar da hankalinka shine na yi bincike. Ka fahimce ni ko? Na fahimci cewa wannan abu ba aikata shi ba. Ko da abin ya faru, tsakani da Allah ina ta waswasi a cikin zuciya. Saboda na riga na san kai mutum ne na gari, amma wani zuciya na ce mutum ya iya canza ko da wani lokaci. Ka gani ko? To dalilin da yasa daga baya nake gaskata cewa ina ganin kila ka ɗauki wannan abu. In ba ka me naira miliyan 5? To abin da nake so da kai, na yi bincike, dai ba hannunka a ciki. Ka kwantar da hankali. Yawwa. Na so in maka bayani ne a waya ko in kira ka zo ka same ni. To amma da na ga ka ki ɗaukan waya sai na ce to bari in zo gida. In zo da tsaki san zo a daidai wannan lokacin, na san zan same ka gida. Na kuma sa na same ka.
Yanzu a ina aka same su Alhaji, ta yaya aka same su?
Wannan dogon bayani ne, amma tun da dai an riga an same su, to alhamdulillah, ka kwantar da hankali.
Alhamdulillah, na gode Alhaji, Allah Allah ina maka godiya, alhamdulillah.
Ba komai, wannan ai idan aka ce maka mutum bai da haƙƙi a abu, to Allah ya bayyana gaskiyarsa. Kaga Allah ya san baka da haƙƙi kuma ya bayyana wannan abu. To kaga wani kokonto tun can ma in baka manta ba, bayan na gaya maka cewa wallahi ni dai wannan abu dai kawai na yi tunanin mutum da ke canza ko wani lokaci, shi yasa kawai wallahi kawai da ba zan iya danna wannan al'amari.
Na gode Alhaji.
Yawwa, ba komai, ba komai. Yawwa. Ya kamata ka yi ƙoƙari ka same ni a shago ko a ba komai. Sai na ganka din kenan.
Alhaji, na gode.
Yawwa, ka yi ƙoƙari ka zo.
Insha Allah.
Yawwa.
Na gode.
Ka shigo.
Assalamu alaikum. Goge-goge kike haka ne? Kawo taya ki mana.
Me haka?
Tsaya mana, magana za mu yi, yi haƙuri.
Kaga.
Saliha, kawo mana. Kawo na taya ki.
Waya aka yi?
Yi haƙuri. Kawo mana. Yi haƙuri.
Kaga, ba na son rigiman ka da.
Ni dai na ce miki yi haƙuri, ki kawo mana. Zan taya ki ne, yi haƙuri. Haba sweetie, yi haƙuri. Yi haƙuri. Shiga. Na farko kafin in ce miki komai ina son in magana da ke na fahimta. Dan Allah ki nutsu. Ina cike da mamaki ne da kuma ruɗani akan wani abu da lamarin da ya faru gare ni. Na san komai Allah yana jarraba bawansa. Na yi zargin ki, ke ma kin yi zargina akan abin da duk ba mu da masaniya, Allah ne ya sani, sai kuma wanda ya aikata abu. Albishirinki, kuɗin nan da aka sace an gansu.
A ina?
Wallahi Alhaji da ya kira ni, maganar da yake min kenan. An ga kuɗin nan, don haka don Allah durƙusawa da ba gajiya ba ne. Ki yafe min zargin da
Ina ka ga Alhaji?
Wallahi shi in takaita miki, na fita waje ta kira na a waya. Kunya ma ne ko nauyi ne ya hana ni ɗauka, ashe yana ta nema na. Kawai sai muka haɗu da shi zai yi nan unguwa. Shi yake bani cikakken labarin wai wannan kuɗin fa an gansu. Kin ji yadda jikina ya yi wani sanyi, na ji hankali na ya tashi da ina ta tunanin kamar in zo in ɗauke ki mu bar gari.
Kai!
So daga baya an ga wannan kuɗin.
An gan su. Amma yanzu kin san me nake so da ke? Dan Allah ni dai ki yafe mini. Dan na san mun yi abin da ban ji daɗi ba, amma da Allah ki yafe mini.
Ni ma ka yafe min. Dukanmu muna ta zargin juna akan abin da ba mu san kanshi ba. Ni ma ka yafe min, na yi kuskure.
Kar ki damu, babu komai. Allah yana jarraba bawansa ta ko'ina. Dan haka ai farin ciki.
Kai, gaskiya na ji Hankali na ya kwanta yanzu.
Amma wai na tambaye ki, wai me dalilin da yasa kika je ofis ɗina? Kuma ya aka kika samu kuɗin da kika biya wannan gidan na banki da suke bin ku bashi?
Ka gane ko? Dama an kira ni. Aka ce in zo in anshi kuɗi in je in biya wa'innan bashin da na karɓa. To da na fita na karɓo wa'innan kuɗin, sai na ce to bari in biya nan ofis in gaya maka abin da ya faru. To amma da ka shigo ofis ɗin, yadda kake ta kallo na kamar na yi wani laifi in a very suspicious way. Shi yasa sai na bar ofis ɗin. Baka bani dama in maka bayanin abin da ya faru ba.
To ki yi haƙuri, kin san hankali na ya tashi ne, kuma na shigo gurin ni kaina ba a cikin hayyacina ba. Amma na ji daɗin yadda aka samu aka warware wannan lamarin.
Gaskiya na ji daɗi ni ma. Hankali na yanzu ya kwanta.
Sai mu ci gaba da yi wa Allah godiya. Da Allah in kin yi sallah ki ringa sana addu'a.
Kai ma haka.
Ai da na yi shirin mu bar garin nan ne.
Mu je ina?
Kawai ni duk inda Allah ya kai mu, saboda ba ni da hanyar biyan wannan kuɗin ai. Sai gashi Allah ya wanke mu.
Gaskiya mun gode Allah.
Saliha, ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Yanzu wannan me zan yi wannan gugar, je ki huta. Ni ya kamata na ai ba ke ba.
To shikenan, bari in je in kama wani aiki.
Idan har na zauna na ci gaba da ban san abin da zan yi. Kuma mutumin nan ya riƙe ni da amana.
Sadiq, me yasa zaka bar aiki ne?
To ya zan yi? Ɗan uwana, dole in tafi. Dan wallahi ba zan iya zama ba. Idan na ci gaba da zama da su wa'annan, ban san me za su kulla mini ba.
Kai hankuri.
Ya zan yi?
Magana kuɗin ba ne, kai hankuri, za a gama. Ko magana kuɗin ba ne, zan gama Alhaji.
Ni yanzu jira nake ma Alhaji ya zo, wallahi ni in gaya masa na bar aikin nan iya zama ba, karan ɓata mai zumuncinsa da ƴan uwansa.
Kai hankuri, zan gama.
Ba zan zo in ɓata masa zumuncinsa da ƴan uwansa ba ni.
Kai hankuri, zan gama Alhaji, ya hankuri.
Abu kuma
Zan gama.
Alhaji, daman na zo neman alfarma ne. Ina so in gaya maka kai mini afuwa, ina so in bar aikin nan ne. Wallahi Alhaji, da hankali na kullum a tashe yake. Amma tunda Allah ya haɗa ni da kai sai ya zama na samu nutsuwa, nakan kwana 2 zuwa 3 ma ban yi tunanin Sudan ba. Sai kuma gashi Allah ya fara jaraba ni da irin wannan abu, wallahi ni kuma ban ni na ɗau wannan kuɗin ba. Amma ina buƙatar ka amince min, ka lamunce min, dan Allah zan haƙura da aikin nan. Dama shi ne abin da ya kawo ni.
Sadiq. Ai maganan ko wani ka ajiye aiki ko wani ka bar gari, duk wannan bai taso ba, Sadiq. Ka san dai ba inda za ka je, dole ka haƙura ka bari sai an yi bincike. Kafin nan ka ma san inda za ka je ka. To bayan za ka yi ka tafi a halin ga halin da ake ciki, kuma gashi na sa a yi bincike akan wannan al'amari sannan ka cire ƙafa ka tafi. To binciken bai da amfani kenan. Ya zama bai da amfani kenan binciken da na sa a yi ko kuma binciken da zan yi.
Alhaji, ka yi haƙuri, wallahi ni a rayuwata daidai da ƙwandala ko na ce jinai ko na ce dala ko na ce naira a ƙasa na wani ban taɓa ɗauka ba. Alhaji, balle har in ɗauka maka abin da ya kama miliyan 5 naira. Ban ɗauka ba, Alhaji.
Wannan abin shi ya fi ƙona min rai. Dan Allah ni dai ka min afuwa, aikin nan nake so in bari kawai, ka yi haƙuri.
A duk wannan maganganun naka zai biyo bayan binciken da na yi kenan. Abin da nake so da kai, ka tashi ka tafi ka bani kwana 3 zan yi bincike tukuna.
Har yanzu ke kan jikinki har yanzu abin nan baki gama haɗa kayan ba ne?
Wallahi ka san.
Na ga ma kin tashi kin tila kaya da yawa haka a jaka fi sabilillah.
Dole na rinka canza.
Dan Allah ki ringa abu da sauri da hanzari mana. Da na zo da mai tasi tun ɗazu, ni jaka na ga can a mota.
To ya ɗan jira ai na kimtsa mun gama mun gama.
Kawai muna jiran ki kin abin nan kin tashi kin tili wasu kaya da yawa sai ka ce wani kwanaki za mu yi.
Sa kaya guda ɗaya ne.
To yi sauri. Bari na riƙe miki wannan. Ai baki ma san wani abu ba. Ai wato Allah ma ya taimake mu cikin sauƙi.
Ya aka?
Shi Alhaji ya kira ni, wanda muke buƙata za mu je mu same shi can Enugu ma Allah cikin ikonsa ya wuce Hunto, yanzu kin ga Hunto za mu je. Allah ma da ya taimake mu za mu sha wahala zuwa da abin nan din ba.
Eh.
Yanzu kin sai dai mu Huntuwa.
Daga Huntuwan sai mu dira sai mu kwasa duka mu.
In mun tashi gaba ɗaya sai mu wuce har da shi mai gidan ba can Enugun ba.
To shi kenan ma shi kenan.
Ko yaya?
Ya zo mana da sauƙi gaskiya.
To mu je zuwa.
Yawwa.
Yawa.
Ya Hajiya, fito ne. A yawa, zo mu je, zo mu je fituwa. Ɗaya ne ya rage da shiga mu je, yau riƙe kayan ka sosai. Ka san masu dogon hannu. Yawwa. Ina direba ya zo mu, direba ta cika.
Insha Allah.
Yawa Alhaji, Huntuwa, Huntuwa.
Okay, to ba komai.
Huntuwa, Huntuwa.
A Malam. Barka dai. Na ga tun da ka shigo motanka a motan nan da kuka zo da iyalan nan naka, na ga kayi tagumi ne tun da ta fita. Me ke damun ka ne?
Wallahi ne abin da yake damuna ma yana da yawa. Zazzaɓi ne yake damuna. Mun je wani kemis ma wallahi neman magani can na manta hula na, shine nace ta koma ta sake dubo mini.
Allah ya kiyaye. Kai ma ina fatan dai Funtuwan zaka je ko?
Wallahi ni gane dai Funtuwan dai zani dan ban ma taɓa zuwan ta ba, ni dai kawai na fito ne ban ma san inda zani ba, kawai dai na ce mata ta fito mu je.
Abin da nake so da kai a rayuwa, duk abin da ya samu bawa daga Allah ne. Abu mara kyau daga shaiɗan ne, abu mai kyau kuma daga Allah ne. Saboda haka duk abin da ya faru da bawa ya faru da bawa, Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa haka ya faru da shi. Saboda haka kai tawakkali ka miƙa komai ga Allah, ka ji ko? Ka yawaita tawassuli a rayuwanka. Yawwa, Allah zai zaɓa maka abin da mafi alkhairi kuma ka daina yawaita tunani. Idan ka ji baƙin ciki ya dame ka a cikin zuciyarka,
Yawa Huntuwa, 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 zo yawa, zo mu je, zo mu je.
idan ka ji wani baƙin ciki ya faru da kai a rayuwanka, ka yawaita inna lillahi.
Yawa, zo mu je, shiga, shiga. Akwai sauran mutum ɗaya a bayan nan fa.
Eh, ba dama insha Allah.
Ko da yake zauna nan ka sha iska zauna ka sha iska.
Nan iyalina ne za ta zauna a nan.
Eh, iyalin shi ba da ya cika na wurin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da yaran.
Barkan. Yawa.
Awa. Idan ka ji wani baƙin ciki a cikin zuciyarka ya dame ka, kai wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'an nan kuma kamar da ka faɗa min cewa baka san kowa ba inda zaka je aka Funtuwa ko? Zan tabbatar maka da cewa mu 'yan Funtuwa muna da halacci, muna da karamci, muna da kuma riƙe baƙo da hannu bibbiyu. Ka in taƙaice maka bayani ma bugu da ƙari insha Allah da yardan Allah da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah gidana zaka zauna idan har dai ba za ka raina inda za ka sauka ba a gidan nawa. Yawa.
Alhamdulillah, na gode.
Yawa.
Babu komai ba kuma babu laifi in Allah ya yarda.
Yawa.
Na dai ji daɗi kawai dai abin da zan ci. Na gode.
Kada ka damu.
Ba komai.
Ai a rayuwata bana fatan in kai wani matsayi da wani ba zai amfana da ni ba kuma ya ƙara da ni a rayuwata.
Allah sarki.
Duk burina a rayuwata ina so in ga na kyauta ma ɗan adam, musamman kuma ɗan uwana. Babu damuwa. Ba komai.
Na gode, amma kai Bafulatani ne.
Allah shi wani Ƙwarai da gaske. Awo, Fulani ne kaɗai suka san kawaici.
A wai ai ka san Fulani suna da karama, akwai shanun ko dai an sai da su?
Akwai su.
An dawo cikin birni.
Akwai su ne.
To jatta ɗan nan Fulfulde ko anan.
Ko mina na mana.
Ka ce da Allah wanda ta zo karɓar maganin kemis na maganin.
Wancan shagon?
Eh, maganin asibiti.
To shikenan. Yawa Hajiya. Ana
Gaskiya Alhaji Bayas ka yi dabara ba. To wayannan gidan blocks da ka buɗe a wuraren nan. Ka san shi dama duk ana duba yanayin yadda a development ɗin gu yake ci gaba.
To dukkan abin da ka zo ka dora sai ka samu nasara. Yanzu ka kamar yadda ka buɗe gidan bulon ɗin a nan wurin. Kaga dukka sabuwar unguwa ce nan. Kowa ya zo zai nemi bulon ɗin bulok da yake so a wurinka.
Amin wa alaikum salam. A barka da zuwa. Lafiya na gajiya. Lafiya lau an zo lafiya lafiya alhamdulillah.
Ya kwana biyu.
To alhamdulillah da godiya.
Ai na samu labarin kai ka buɗe gidan bulan nan.
Wallahi ko ka gani nan da gashi dai.
Kai kai kai.
Nace ya kamata a ce an raya wurin an buɗe gidan block saboda sabon anguwa ne. Wallahi.
Wallahi wuri yayi kyau sosai.
To alhamdulillah gashi nan dai. To amin na gode sosai. Na gode ƙwarai da gaske.
Daga yadda aka ce ga yanayin ci gaba yake a wuri, burin abu kawo abin da za a yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka kamar yadda aka sa wannan bulan Da yawa da dama ma kuwa, da dama ma kuwa.
Wasu ma za su samu ayyuka.
Ga gine-gine, ai ba ƙaramin dabara ya ba. Lalle gaskiya kai da
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Musa. Salamu alaikum.
Malam, ba fa gaisuwa ta kawo ni ba. Ba maganin gaisuwa ya kawo ni ba. Ka riga ka san abin da ya kawo ni. Wannan wani irin cin fuska ne? Wani irin cin fuska ne ina ganin ka da mutunci da kima tare da daraja. A ce za a da kai za a haɗa baki a tafi da 'yata.
Malam Musa, me yake faruwa ne? Haba Malam Musa.
Haba.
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 Me ya zafi shi ba wuta ba?
Haba Alhaji Ismail.
Me ya zafi shi ba wuta
Ai bai kamata a ce ma ni in muku bayani ba. Shi ya kamata a ce ya muku bayani. Domin duk abin da nake magana ya riga ya san komai.
To ai duk wani bayani da zai mana fahimta ba kamar kai da ka zo da fushi ba. Irin wannan fushi sai ka ce kowa bai san yadda alaƙar ku take da Alhaji Ibrahim ba.
To sai ya ɗauki alaƙa ta ya danganta ta da iyalina, ni kuma ya cuce ni.
To me ya faru?
Haka yake?
Me ya faru? Me ya faru?
Wajen kasuwanci na Malam Musa, abin da nake so da kai da farko, ka kwantar da hankalinka. Ka saurare ni ka ji me zan wani irin bayani zan yi maka. Da farko dai ni kaina ban ji daɗin yadda wani al'amari ya kasance haka.
Ina fa za ka ji daɗi?
Kai ka san wannan al'amari mun kulla arziki na arziki muka kulla ba tsiya ba. Ko ba gaskiya ba? Kuma da farko wannan abu kai ka riga ka san ba mu samu matsalar komai a kai ba. Ko da kaga wannan matsala ta faru, wallahi tallahi sha'anin mutum ne kawai. Ni ban san wannan abin zai faru ba.
To wa zai so haka?
Ko ba gaskiya ba? Kuma ni yadda muka yi da shi, inda na tura shi ya tafi daban, inda shi ya tafi daban, wanda ni ban san inda ya tafi ba.
Kun ji magana ya fara fitowa ko?
Halin yara.
Kun dai ji magana ko?
Ai ba da so na ba ne.
Ka haifi yaro
Ba da sani na ba ne. Ka gane ko? Abin da nake so ka fahimta a nan shine yau rayuwa ba yadda ba ya kasancewa. Kuma shi kanshi wannan bawan Allah sirikinka, wallahi na kira ita yar uwan shi Hajiya Dija, abokiyar sana'a na. Na yi magana da ita, ta ce bai je can wurinta ba, kuma inda na tura shi bai tafi ba. Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Addu'a shine maganin komai. Yauwa, mu ci gaba da yin addu'a, Ubangiji Allah ya kaɗo hankalinsu su dawo.
Allah ya sa yaran nan da sun faɗa hannun nagari.
Mafita sai addu'an kawai.
Ka gani, amma ba a zuwa ina ta cika da batsewa ba. Duk wannan ba mutunci ba ne ba, abin nan.
To ni dai ka shaidi na ƙarshe da zan muku yanzu. Duk yanda za ka yi a nemo min ɗaya. Idan kuma ba haka ba, hukuma ce za ta raba. Idan ba haka ba, hukuma ce za ta raba. Idan ba haka ba, hukuma ce za ta raba da kai.
Malam Musa. Malam Musa.
Shi Malam Musa kamar da haka kuma ban da Malam Musa ya aka ce za a yi tafi ne. Shi ne tuna abubuwan da ya aikata a baya.